Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan bidiyon ga masu fama da matsalan tabo, ƙuraje ko lalacewar fata. Kowane irin lalacewa, maybe sunburn ne. Akwai wani abu da ake cewa sunburn, wanda idan ka dubi fararen mutane, ka dubi fuskar su, to za ka ga da yawansu suna fama da wannan matsala ta sunburn ɗin, ko sun sani ko ba su sani ba. Wasu ma sai su na tunanin bleaching suka yi, amma ba bleaching ba ne ba, wannan skin condition ne da ake ce ma sunburn. Ka ga wani guri na mutum a jiki, a fuskan mutum ya ɗan yi baƙi kamar ko ya shafa wani abu ne ko ya ji ciwo, wanda kuma ba wani abu ba ne ba, kawai wannan condition ne. Sakamakon rana da yake shiga, baya shafa fatar shi mai wanda zai zamana ya yi daidai da fatan, sai yake samun wannan matsala. To da tabo da ƙuraje da duk wani irin lalacewan fata, mutum zai iya amfani da wannan 'ya'yan hulba ɗin ya magance wannan matsala ɗin. Domin wannan 'ya'yan hulba ne da ake ce musu fenugreek seed, kuma suna da tasiri sosai wajen magance matsalolin fata, matsalolin jiki da matsaloli da dama a tare da mutum. To insha Allah, kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan matsalolin fata, fatan ki ta lalace, akwai wani abu da ake cewa wrinkles, wato fatar mutum tana tattarewa ko yamushewa, kamar yadda idan mutum ya tsufa za ku ga fatan shi tana yi, musamman idan da ya tashi yana jin daɗi ko yana da ƙiba, amma ko tana jin daɗi tana da ƙiba, amma sai ta zo tsufa fatar ta sai take yamushewa, tana ɗan tattarewa, wannan ake cewa wrinkles da Turanci. To duka mutum zai magance wannan matsalar da su tabo da duk wani irin lalacewan fata. To in Allah ya yarda mutum zai magance. Yanda mutum zai shi ne zai samu wannan 'ya'yan hulba ɗin. Idan mutum ya sami 'ya'yan hulba ɗin nan, sai mutum ya tafasa su. Idan mutum ya tafasa 'ya'yan hulba ɗin nan, misali yanzu ka ɗebi cokali 2, sai ka samu ruwa kamar kofi 1.5, sai ka zuba, sai a sa shi a wuta ya tafasa sosai. Idan ya tafasa sai a sauke. Idan ya ɗan sha iska da ɗumin shi, sai mutum yana ɗiba a hannun shi haka, sai yana wanke fuskan shi da shi, ya wanke, ya wanke sosai, ya diddirje fuskan shi duk inda matsala, duk inda ba ma fuska ba, duk inda jikin shi yake, ya diddirje, ya diddirje sosai. In ya diddirje sai ya bar shi, kar ya wanke, aƙalla sai ya bar shi da kanshi gurin ya bushe. To in yayi, to wani lokacin ma sai ya sake. Ana so dai mutum ya yi sau biyu a rana. In dai mutum yana yi kullum kullum kullum, to zai wayi gari wannan tabo ɗin da lalacewan fata da duk wannan wrinkles ɗin da muka faɗa da duka matsalolin fata, in Allah ya yarda mutum zai samu waraka a wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center. A kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.